Ga wata hanya da ake amfani da Gemini don ƙirƙirar hoto kuma ba tare da sun sa maka watermark ba, kuma kyauta ne shi ma. Ku biyo ni in nuna muku yadda ake amfani da shi. Da farko za ka shiga browser ka shiga lab.google/fx. Bayan ka shiga, sai ka buɗe shi. Kana buɗe shi, zai kawo maka kamar haka. Yana kawo maka haka, in kana da account to, in baka da account ka register. Sai ka danna wannan launch Whisk ɗin, ko kuma ka tai can sama ga wani guri na ka taɓa shi, za ka ga Whisk nan a nan, shi kuma sai ka taɓa shi ka shiga. Bayan ka shiga, zai buɗe maka kamar haka. Sannan ka danna wannan enter tools ɗin don ka shiga gurin ka fara aikinka. Da zaran ya buɗe maka kamar haka, za ka ga gashi nan akwai gurin da aka ce add image. Yauwa, kamar yadda kuke ganin wannan. Sannan kuma za ka iya canza aspect ratio ɗinka na TikTok ne, na YouTube ne, ko ma wanne ne, ga su nan dai za ka zaɓa 1 by 1 ne ko kuma 9 by 16 ko kuma wannan. Kaga kun ga wannan ya ma fi. So daga nan kuma sai ka zo gurin add image ɗinka, sai ka tai nan gurin. Kana shigowa gurin add image ɗinka, kun ga wannan na farko wanda aka sa subject, to shi za ku taɓa. Da kun taɓa wannan subject ɗin, shikenan sai ku ɗauko hotonku daga cikin wayarku. Bayan ya gama 'yan zagaye-zagayen nan, sai ku je can sama waccan star ɗin, sai ku taɓa ta don ya rufe, zai dawo da ku baya. Shikenan, gurin da aka ce "describe your idea", nan gurin sai ka pasting prompt ɗinka wanda ka taho da shi daga ChatGPT ko kuma daga inda ka same shi ka aje shi. Bayan ka aje shi kawai, sai ka zo gurin wancan ɗan arrow ɗin, wancan ɗan baƙin arrow ɗin, sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi, sai ka jira hotunan ka, za ga guda biyu ma za a baka option ɗin, sai wanda ya maka a ciki sai ka download. In ma daga kake so duka, sai ka kwashe su. A daɗin shi kenan. Shikenan, kamar yadda kuke ganin nawa ga ya fito, sai in downloading abuna, sai in aje shi a cikin waya. Da fatan kun ji daɗin wannan hanyar da na kawo muku, kuma za ku fara amfani da ita don ƙirƙirar hotuna na Gemini ba tare da sun sa muku watermark ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi mana follow, ku yi liking, ku yi sharing don wasu su gani su ƙaru. Mun gode.